Hausawa na cewa soyayya ruwan zuma, idan ka sha ka ba masoyi, amma kowa da irin salon tsarin soyayyar shi. Na ganin ya zarce tsarar shi wurin baje kolin sahihan kalaman soyayya, kai ka ce Romeo da Juliet ne. Wasu sukan yi soyayya domin aure, wasu sukan yi soyayya domin mulki, wasu sukan yi soyayya domin kuɗi, wasu sukan yi soyayya yaudara domin cimma burinsu. Kamar yadda wata baiwa Allah ta ce wani bawan Allah saroyinta ya yaudare ta, ya ba ta lemun kwalba, wato lemu mai sanyi, da niyyar ta jika makogoronta. Sai dai kash, ba nan gizo ke saƙa ba, ashe ya zuba mata sinadarin kayan maye inda ta sha ta rasa inda hankalinta yake, ya yi amfani da ita har ta samu juna biyu. Ga dai tattaunawar mu da ita kamar haka.
To na zo na kawo ƙorafi na dangance da Murtala wanda ya so ni da aure. Muna soyayya ta aure da shi ya sai ni ce ya tura gidanmu, sai ya ce mana to. Daga nan da ya zo hira ya zo min da lemu kwara biyu, shi guda ni guda. Sai ya ce in sha, sai ni ce mashi sai na ta gida, sai ce a ki sha mana. Ni kuma sai ya sha nashi, ni ma sai na buɗe na sha. To na sha sai maye ya kama ni, kwana ya kwashe ni, ban sa abin da ake ciki ba. Ko da nake falkowa ya yi amfani da niya. Sai ni ce mashi ka aikuwa ni ka mana rashin mutunci saboda ni ban yada yin wanga abu ba. Ana nan wata sai ya ɓace mani, ma'ana ciki ya shiga. Na sanar da shi na ce Murtala, kaga abun nan da muka yi, ciki ya shiga gare ni. Sai ya ce to in zuwar da shi ya, in kuma na yadda na faɗa ma wani zai kashe ni. Ka zan harka rayuwa mu yan ƙauye tsoro gani kai kashe ni da za yi, shi yasa abban bayyanar da shi ban faɗa mu kowa ba. Ciki ya ta girma ya ta girma da haihuwa ta kama. Yanzu nan Allah ya samu na hannu, wani ya samu hannu ya turo muna, ina neman a biɗan ma yaro matsayi ga uba ne.
Lokacin da wannan abun ya shiga, ko akwai wani abu da ya sake faruwa da ke da shi ko mu'amala?
Eh, tun daga wannan lokacin da muka yi wannan sai an ka kai ƙarshe.
Me yasa ba ke yi ƙoƙarin sanar da 'yan uwanki ba, ko masu unguwanni ko wasu hukumomi?
To, saboda ya ce zai kashe ni, ban haɗa mu kowa ba gaskiya.
Wannan jaririn ya kai kimanin kwanaki nawa a duniya?
Duka ta juma'a gara ta wuce ma satin mu 3 da haihuwa.
Ya kuka yi takaliyun hidimar shi wannan jariri?
Ba wanda ya ɗauka, mahaifiyata dai haka nan ita ta hawa ɗauka, tun da har likita ma sai da an ka kira mani, amma sai dai mahaifiyata ta biya su, ba wanda ya ɗauki ɗawainiya.
Wannan ba Allah da kuke zargi da wannan aika-aikar, shin ko ya yarda da shi ne ya yi shi?
To shi bai ce komi akan ɗa, tun da shi dai bai ce mamu komi ba ko da aka haihuwa ga, tun da ko yanzu dai da ma an kai bayani sai ya nuna cewa shi bai sani ɗiya mace, kuma ni shi na sani, kuma shi ya aikata ma haka.
Bayan Allah, da ƙarshe me kike buƙata?
To ni dai ina so a yi awo a gano cewa ɗan ɗa na Murtala ne an shi abu ne, ma'ana ya maɗa in suna zai mashi, in ma ba suna zai mashi, kaga dai an daraja ɗa ba tuzartar da shi ba.
Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga akuya ga kura, shi ma dai wanda ake tuhuma da aikata wannan aika-aikar ya yi musu kuma ya ƙaryata duk wani kalamai da wannan baiwa Allah ta yi akan shi, inda yake cewa shi bai ma taɓa soyayya da ita ba. Ga shi ma dai yadda muka tattauna da shi kamar haka. Ba Allah, ka ji tuhumar da wannan baiwa Allah take maka, kama tun daga lemu da ka bata ta sha ya gusar mata da hankali, ka sadu da ita har ta samu juna biyu. Me za ka ce?
Eh, wannan yarinya mun yi soyayya da abikiyarta ɗab da ɗab suke gangaɗin aure abikiyarta. Allah ya ma abikiyarta ya wafati ta rasu. Yarinyar nan ta taɓa buɗe baki da kanta ta yi min bayanin cewa a tunda Allah ya anshi waccan baiwa Allah tana son in taimaka mu ya aure. In nuna mata ba shi ne ya bas gabana. A ranar duk da na gaba yau Allah nan ga hanya ganin wacce na kai mata. Don haka hankali na bai kwanta ba da wannan. Ta buɗe baki da kanta ta ce man ko ta halin yaya in dai ta samu yar ta kaso sai mun yi aure. A haka muke da ita, ana nan sai ga wannan abu. Mun yi zama da ita ya kai wuri uku ko huɗu. Uku. Mun yi zama a wurin Galadiman mu, mun yi zama wurin DPO Tsunami, mun yi zama Santara. Yanzu yau ina nan sai ga takarda. Wannan ban taɓa soyayya da ita ba. Na dai da abiketa.
Ta ce ka taɓa amfani da ita.
Ban taɓa ba.
To maganar kisa da ta ce ka ce mata idan ta faɗi.
Ban yi ba don a rayuwa ta ban wata haka nan.
Duk binciken da za a yi domin tabbatar da gaskiya na wannan lamari, ka yadda?
Yanzu kam kan hanya nake ta a yi binciken nan.
Ba Allah, ganin duk garinku ba kai kaɗai ne matashi ba, amma kuma ta ce kai ne dai kai wannan aika-aikar. Me za ka ce akan haka?
To, Ni abin da ni riƙe, wancan soyayya da ne da abikiyarta ta nuna sai ta auren, kuma ni ba ni hangen auren don ba ni ganin ni kwata-kwata ba ta shigo tsari na ba saboda Allah. To ni ko shine kawai na riƙe.
Da fatar Allah Ubangiji ya bayyana da gaskiya. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi.